Shi ne a inda Baffa da ke ƙofar gida ya bi ta da kallo cike da jimami. Ya girgiza kai tare da yi mata addu'a Allah shirya. Ba ta yi birki ko ina ba sai gidan su Inna Wuro, shaƙiƙiyar ƙawarta wadda tasu ta zo ɗaya. Ko sallama babu haka ta afka. Maman Inna Wuro ta ci karo da ita a zauren. Adda yalli jam. Adda da ke tsaye a turken awakanta tana basuwa ta ɗago, a'a hafati. Mafi gelle jam felen nawai da sare. Modern Fati ta bata amsa da Hausa, lafiya ta ƙalau. Inna Wuro don sare na ko ubarti. A'a Adon ta ɗaga murya ta ƙwala wa Inna Wuro kira, ita ma dai kamar an cillo ta. Yau wata daga ina haka? Ta ce jiga Wuro mana. Wai kin san wani abu sai kin faɗa ta falla baki. Jango ya fara udan warta saro. Inna Wuro ta ƙwalla ihu, don Allah fa. Ta ce wallahi gobe zai dawo ƙawata. Da gudu Inna Wuro ta ja da suka bar gidan suna ta ihun murna. Wayyo daɗi, ina taya ki murna fa. To yanzu me kike gani ya dace mu yi mishi? To fa lallai waɗannan iska tana wahalar da mai kayan kara. Fati ta ɗan nisa cike da damuwa ta ce wallahi ban sani ba. Da alalen wake na yi niyyar yi masa, amma har na ɗebo waken waccan babban ya tsorata ne yasa aka sako da ni. Wallahi yanzu ma gudowa na yi a hannun yaya. Inna Wuro ta kece da dariya. Shayya Fati, wallahi kin burge ni, yanzu ya za a yi to? Ta ce ni kan yanzu babu sai dai koki. Ta yi murmushi, bari kawai tawan. Tashi mu je jeji mu ɗebe zoɓo. Har da shi mu jiƙa mishi mu siyi kola gun diyeri mai kanti mu zuba mishi. Ta jiyo da sauri ta rungume ƙawarta ta kai hani jinwedi emiye duma ƙawata, wallahi na gode, tashi mu tafi. Nan ba suka nausa jeji. A gonar wani yaro mai unguwa suka sauka, zoɓo yayi jajir yayi kyau sosai manya-manya. Suka kalli juna suka fashe da dariya. Kai Allah ka sa wannan ya iya gyaran gona. Kin ga yadda suka yi kyau? Nan fa suka fara yashe zoɓon kamar za su cire duka gonar. Inna Wuro ce ta ce kai Fati, wannan fa ya isa haka. Allah kar mu wuce ƙarfinmu. Ita ma dai ta kalli tilin zoɓon da suka tara akan mayafansu. Dole ta tsaya suka ɗaɗɗaure suka ɗauka. Sun ci sa'a ba wanda ya gansu har suka kai gida, amma ba ta yarda sun je gidansu ba, gidansu Inna Wuro suka taka birki. A lokacin Adda ta fita kawai babban Inna Wuro fura a jeji wajen garken shanunsa. Nan fa aka fara aiki babu kama hannun yaro. Ƙatuwar tukunya ce sai da suka ta nak da zoɓo suka banka wuta. Ɗayar kuma ta tafi karɓo bashin kola gun mai kanti. Sai yamma suka samu gama haɗa zoɓon suka juya a wani babban bokiti. Bayan sun tace kamar da suka ga ana yi a gidan biki. Suka rufe. Daidai lokacin ne Adda ta shigo gidan da sallamar da ta gagara iyawar ta danganin tukar zoɓo kace-kace da gidan ko gidan biki albarka. Ta yi salati, Fati wanke aimi me zan gani haka Inna Wuro? Nan suka fara raba ido, wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Fatin ce mai tsaurin idon magana, Adda Jangofa ya haifa da udon wata sare shine muka ga ya dace mu haɗa mishi zoɓo maimakon Adda ta yi musu faɗa. Sai na ga ta tuntsire da dariya, sai da ta yi mai isar da suna kallon da sannan ta tsage ta ta kalle su. Lallai ku nan an yi shashashu. Shi Yariman Gomben ne kuke saka rai zai sha wannan kwaɗon naku? Suka kalli juna one time. Fuskar Fati ta a'a fa Adda, ni bana so, ai dole ya sha shi wallahi. Kin san wahala da muka sha kafin mu haɗa wannan, har bashin kola fa muka ciyo. Kuma ma ko Yariman ina ne, ai nan ne asalinsa, kuma ni da shi duk ɗaya ne, zuri'a ɗaya. Shi ya isa ma ya ce ba zai sha ba. In ji Inna Wuro. Wallahi da ya gama wulaƙanta mu. Adda ta yi murmushi ta ce to Allah ya sa ya sha ɗin. Sai a lokacin ta yi murmushi, yawwa Adda, abin da ya dace mu ji daga gare ki kenan. Sannan ta kalli Inna Wuro, yar uwa ni zan tafi gida, yamma ta yi, ki zo gobe da sassafe mu haɗa alale. Kin ji? Ta ce to Allah ya kai mu gobe lafiya. Ta raka ta har ƙofar gida sannan ta juya. Ita kuwa tana kaiwa dab da ƙofar idonta ya sauka akan wata kunama take ta zariya a ƙofar. Ai kuwa sai naga ta yi murmushi sannan ta ƙwalla ihu ta faɗi ƙasa can gefe da kunamar. Ta yi ta kwarara uban ihu, wayyo ni Allah, wayyo ƙafa na, jama'a ku taimake ni, kunama ya cije ni, wayyo ƙafa na. Ta dinga birgima a ƙasa da gudu ya Bashir ya fito, ke lafiya? Tana riƙe da ƙafar tana wutsul-wutsul da nuna mishi kunamar. Da sauri ya ɗaga wani makeken dutse da ke gefe ya maka mata sai da ta fashe ta ninniƙe a gurin, sannan ya dawo kan Fati. Sannu Fatima, ta so mu shiga gidan. Ai kuwa sai ta ƙara fashewa da kuka, ni ba zan iya ba, ƙafata za ta cire, wayyo. Kafin ya yi magana suka ji Maganar babban su malam a ƙofar gidan daga ciki yana cewa, "To ka ɗauko ta mana, Bashir." Yaya Bashir ya sunkuya ya tallafe ta, da ƙyar ya saba ta a kafaɗa, kasancewar shi lauƙa-lauƙa ba wani jiki ne da shi ba. Malam ya juya suka bi shi a baya. Fatima kuma dariya ta so ta kubuce mata, amma sai ta gintse ta dukan bayan Yaya Bashir da dukkan ƙarfinta. "Wayyo zafi, wayyo ƙafana, ni dai ka sauke ni, ƙafata za ta faɗi." Haka suka isa ƙofar inda Gwaggo ke zaune akan tabarma. Ta matsa gefe ya sauke Fati a kai saboda ƙaƙarar kukan dole da take yi, har ta yi gumi sharkaf a fuska da jikinta kamar da gaske kunamar ta cije ta. Nan malam ya yi mata kamu, su kuma suna binta da sanu. Ta yi lamo akan cinyar Gwaggo, kafar kuma ta ɗora akan cinyar yaya. A ranta kuwa sai ƙyalƙyala dariya take da yi wa kanta kirari, "Sai ni Fati, fadar wayo, mahasada na fadawa na, da yanzu an ce a dake ni." Washe gari da asuba, la yaya Fad, yaushe ka iso? Ƙayataccen murmushin nashi ya baɗe ta da shi, "Wallahi yanzu na zo ƙanwata, ya kike? Lafiya ƙalau. To ya su Baffa da Umma?" Ya ce lafiyarsu ƙalau, sannan ya bi ta da wani kallo. "Fatin Gaggo, an girma fa yanzu kam sai maganar aure ko?" Ta yi murmushi ta yi ƙasa da kanta wai a dole ta ji kunya. Ya ƙara murmushi, "Kunyar ki na ƙara zaburar da zuciyata ga muradin aurenki. Yanzu me kika ce? Me ra'ayinki akan magana? Za ki aure ni?" A hankali ta ɗago idonta ta zuba su a nashi, fuskar ta ɗauke da ni'imtaccen murmushi. Za ta yi magana kenan ta ji muryar Gwaggo, "Ke Fati, Fati, haba mana Fatima, ki tashi ki yi sallah tare da kowa." Firgigi ta farka ganin kanta kwance bisa lafiyayyar katifar ta yasa ta tabbatar wa kanta abin da ya faru nan mafarki ne. Gwaggo ta kalle ta ce, "To ya kafar taki, ta yi sauƙi?" Wani irin haushi ta ji ya lulluɓe ta. "I, da sauƙi." "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta juya ta fita. Ita kuma ta sauke ajiyar zuciya, "Wayyo yaya Fahad, ina son ka." Yarima Fahad da ke riƙe da trolley ɗin shi yana shirin shiga motar da za ta kai shi airport. Bai san sanda ya saki jakar ba domin sautin kiran da ya ji ya daki kunnen shi da wannan sababbiyar muryar. Sonia da ke makale a gefen shi ta kalle shi cike da mamaki. "What's wrong with you, Prince?" Shiru yayi na 'yan daƙiƙu ba tare da yayi magana ba. Ya duka ya ɗauki trolley ɗin ya saka a mota, sannan ya juya gare ta. "All my problem is you. Sonia, I don't want to miss you anymore." Ya maraice fuska, duk da cewa ita ma tana cikin damuwa, amma sai ta danne ta ta ƙara fuskantar shi, hannunta sake da nashi ta shafa gefen fuskar shi. "You are my prince and I am yours. Whenever you are, I know I will be in your heart as you in my own heart." Ƙara jan ta yayi ya mata kyakkyawar runguma, sannan ya sauke numfashi. "I love you, Sonia." "Love you too, my prince." Ta ƙara ƙanƙame shi, hawayen da ke idon da suka fara kwarara ta fara shashshekar kuka. A hankali ya fara bubbuga bayanta da sigar rarrashi. "Don't worry, my angel, I will be back very soon, dear. Okay? I cannot miss you for 3 months. I cannot." Ya kai mata kiss a baki lokacin da ya raba jikin shi da nata. Ta kalle shi cikin ido. "Prince, I don't know how to live without you." Ya kai hannu share hawayen nata, bai sanya aka yi ba yana jin Sonia har cikin ran shi. Ita ɗin daban ce da duk wata budurwar da ya taɓa mu'amala da ita. Bundle ɗin dollars na ga ya damƙa mata guda biyu, "Take care." Bai jira komai ba ya shiga motar don kallon hawayen Sonia na da karyar mishi da zuciya. Dama direba yana ciki, tayarwa kawai yayi suka tafi. Sonia ta bi bayan motar da kallo, tabbas rayuwa ba Prince ba za ta yi mata daɗi ba. Jiki a sanye ta koma cikin gidan, dama a nan za ta ci gaba da zama har ya dawo tun da gidan da 'yan aiki. Gombe State International Airport. Mai martaba ne da kansa tare da rakiyar fadawansa da zugar motoci suka zo tarbar Yarima Fahad a birnin Gombe. Basu fi mintuna 5 da tsayuwa ba jirgin ya sauka, inda a hankali passengers ɗin da ke cikin shi suka fara fitowa har aka zo kan kyakkyawan matashin wanda ya tara abubuwan alfahari da yawan gaske. Na farko, Yarima kyakkyawa ne na bugawa a jarida, ga isa da ƙasaita, ga kuɗi, ga mulki. Sanye yake da Swiss yadi red Nike ɗin shi fari, haka takalmin ƙafar shi yayi kyau sosai. Fuskar nan na ɗauke da wannan murmushin nashi, sumar nan ta fulanin asali ta sha gyara ta kwanta, sai ƙyalli take da ɗaukar ido. Farin ciki ya lulluɓe mai martaba a lokacin da ya yi arba da ɗan nasa. Shekara 5 kenan sai dai su gan shi a video call. Da gudu fadawa suka taro shi suka karɓe jakar da ke hannun shi suna kwasar gaisuwa. Ya isa ga mahaifin nashi, sannan ne shi ma ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa gun mai martaba da.
Ke cikin wadataccen farin ciki ganin yadda yaron nashi ya girma. A yanzu Yarima ya kai cikakken namiji. Ya ɗago yaron ya rungume shi, "Allah yi maka albarka, yarona." "Amin babana, na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau yarona." Daga nan suka ɗunguma zuwa gida, wato fada. Gidan kam cike yake da tam da al'umma, maza da mata, duk wanda ka kalla zaka gano asalin farin ciki saboda murnar dawowar Yarima Fahad. Kasancewar shi mutum ne mai sanyi a gare su da yawan kyautuka. Ko da motocin suka tsaya, tuni mutanen da ke ciki suka yi waje. Masha Allah. Kyakkyawar mace ce fara sanye cikin farar alkyabba, ta sha ado da kuyangi masu yawa a bayanta. Gefenta kuma wata budurwa ce wadda ba za a kira ta kyakkyawa ba, duk da tana cikin hutu da jin daɗin rayuwa. Ita ma dai shiga ta yi ta alfarma, ba laifi kayan dai sun yi kyau, amma fa wadda ta saka ɗin Laxira kenan, Lazi, ‘yar yayar mahaifiyar Yarima Fati. Da gudu ta zo ta yi hugging ɗinsa, "Welcome home, yaya Prince, we miss you a lot." Ya yi murmushi ya janye ta daga cikin, shi ma ya isa ga mahaifiyar shi ya yi hugging ɗinta, dukkansu suna murmushi. "Welcome home, son, we miss you." "Miss you too, Mom." Ita ce ta ja hannunsu suka shiga gidan gabaki ɗayansa har mai martaba. A wani ƙayataccen falo mai faɗi da yawan ado na gidan sarauta traditional, ko ina ka duba akan wata lafiyayyar darduma suka zube, wadda akan laushinta har ƙafar mutum ke nutsewa idan ya taka ta. An cika ɗakin da ita, ba kujera ko ɗaya sai dai manya-manyan timatimai na sarakuna masu kyau da laushi. Bayan sun zauna, sai dukkan kuyangi suka yi waje, ya rage daga mai martaba sai matarsa Gimbiya Usaina, sai ya yi Fahad da kuma Lazira da ke a gefen shi. Jerin kayan abinci ne da na sha a gaban su kala-kala, Lazira ce ta yi serving ɗin su cike da yanga da iyayi. Ba wanda ya yi magana har suka kammala cin abincin, wanda ba ƙaramin daɗi ya yi wa Yarima ba. Ya yi kewar abincin Hausa sosai. Mai martaba ne ya fara magana cikin muryar nan tashi mai daɗin sauraro, mai tattare da hikima da mulki. Ya ce, "Ina ƙara yi maka barka da zuwa, my son, tare da fatan ka mai da hankali wajen abin da kake yi a can." Yarima da kansa yake ƙasa ya ɗago, "Sosai ma kuwa abba na. Insha Allah sai ka yi alfahari da ilimina." "Masha Allah, Allah ya sa hakan, amin," in ji mom. Lazira kuwa langaɓe kai ta yi gefe, "Yaya Prince, me ka zo min da shi?" Sai da yi murmushin nan ya ce, "Abubuwa da yawa, ƙanwata." Ta yi murmushi, "Yauwa yayana, godiya nake." Mai martaba ya ce, "Allah dai ya sa a tsarabar Yarima bai manta da ƙaramar ƙanwar shi ta kokon baba." Gaban shi ne ya faɗi dam, sannan a fili ya ƙaƙaro murmushin da ya zame mishi jiki ya ce, "Ta ya ɗan uwa zai manta da ‘'yar uwa? Rabin jiki fa a duniyar nan ba mu da wasu kamar su, dangi na jini." Ya faɗi hakan ne ba don yayo mata tsarabar ba, sai don ya san mai martaba yana matuƙar jin daɗi idan aka nuna soyayya ga ɗan uwan shi, Baffa da iyalan shi. "Allah ya yi maka albarka," cewar mai martaba. Fatima ta girma, zuwan su ya kai uku ita da baffanta, kuma duk rigimar da ce take kawo su, wai ita ya kawo ta ta ga ko da fotonka ne. Kai daga ƙarshe dai sai da aka bata fotonka ɗaya ta tafi da shi, sannan aka samu zaman lafiya. Yarinyar ta damu da kai sosai. Ya kuma yin murmushi sannan ya ce, "Allah ya ƙara maka nasara, haka ni ma na damu da su duka, na yi kewarsu sosai." A ƙasan zuciyarsa kuwa cewa yake, ai kam dole ta damu da ni tun da gashi nan ta hana ni kwanciyar hankali. Ba dan ita jini na bace da na ce komai ya ce ta. Maganar mai martaba ce ta dawo da shi inda yake cewa, "Wannan yana ƙara amintar da kai a zuciyata. Nuna so ga ahalina yana daɗa tabbatar min cewa kai ɗin jini na ne. Ina alfahari da kai, Yarima." Ya ji daɗi har cikin ran shi, don a rayuwa ba shi da wani burin da ya wuce ga ya faranta ran iyayen shi, musamman mai martaba wanda ya fi shakuwa da shi fiye da mahaifiyar shi, domin shi ya kasance mai yawan jan yaro a jiki da nuna mishi ƙauna da kulawa. "Na gode abba na, ba dan na gaji da yawa ba da a yau zan je na gaida baffa. Na yi kewarsu sosai." Mai martaba ya ƙara jin daɗi a ran shi, wadda ta fuskar shi sai da ta nuna. Ya ce, "Ba komai yaro na, ka bari ka huta zuwa gobe dan na sanar musu da dawowarka tun shekaran jiya." Duk da ba da zuciya ɗaya ya ce za shi ba, amma ya ji daɗin farin cikin da ya jefa a zuciyar mahaifin shi. Maman shi ta yi murmushi, "Wato mu an manta da mu ni da ‘yata ko?" Mai martaba ya ce, "Mun isa mantawa da uwar gida, ai sai dai irin yaya halinsa.
Ta yi murmushin jin daɗi. Yarima ya miƙe, "Bari in shiga, zan yi wanka in ɗan huta, zuwa anjima zan fito." "Ok, a fito lafiya, Allah ya yi maka albarka, ya kare min kai daga sharrin mutum da na aljan." Amin, ya amsa cike da jin daɗin addu'o'in. Ya fita, Lazira ta miƙe da sauri ta bi bayan shi. Iyayen suka bi su da murmushi. Duk inda suka gifta, bayi da fadawa zubewa suke suna kwasar gaisuwa har ya isa faɗinsa. Ko ina tsaf, an gyara komai, an goge, ya ji daɗin hakan. A bakin gadon shi ya zauna, sannan ya kalle ta, "Ya dai, sister?" Ta wani shagwaɓe fuska, "Tsaraba ta mana, yaya Prince." Haba Laxi, sai ka ce wata baby, ba za ki bari in ɗan huta ba? Kin ga zuwa anjima sai in baki." Sanin halin Yarima ya sa ta ce, "Okay, a huta lafiya," don ta san ya tsani a yi mishi musu a rayuwa. Sai da ta kai ƙofa ta jiyo, "Ba abin da kake buƙata?" Ya ce, "Ba komai," sannan ta fice. Shi kuma ya rage kayan jikin sannan ya shige wanka. Asalinsu. Malam Usman Umar shine asalin wannan ahali kuma uba ga mai martaba Sarkin Gombe Bello da ɗan uwansa Malam Aliyu na Kokomba, wato asalinsu duka a ƙauyen Kokomba ne na ƙaramar hukumar Dukkum ta jihar Gombe. Shi dai wannan ƙauyen gari ne mai ɗimbin tarihi da al'ajabi. Mazauna cikin shi kuma Fulani ne zalla, babu bare ko wata ƙabila a garin, duk Fulani ne masu tarin arziki na dabbobi sosai ba ɗan kaɗan ba. Kowannensu a jeji yake ajiye shanunsa domin yawansu ya wuce a yi kiwonsu gida ko ƙofar gida. Bare ma gidan Malam Usman Umar, kaf garin ba wanda ya yi arzikinsu na dabbobi da na noma, wanda shine aikin mutanen garin rani da damina. Shi dai Malam Usman Umar shine mai unguwar ƙauyen a wancan lokacin, yayin da babban shi ɗan uwan mahaifin shi ke sarauta a birnin Gombe. Ranar sai Allah ya yi wa baffan nashi rasuwa kawai ba zato. Bayan an gama kwana 3 rasuwar marigayi, mutane suka zo da Malam Usman Umar da maganar sun yanke shawarar shi za su naɗa sarautar Gombe saboda cancantar shi. Bayan da ya iya rasuwa ka aka naɗo shi daga can. Ko da ya dawo gida, mutane suka yi ta mamaki, duk da cewa ya cancanci hakan tunda babban nashi ba shi da 'ya'ya na kanshi. Nan ya yi wa al'ummar Kokomba nasihohi da kuma sabon shugaba da ya naɗa musu, wani attajirin Bafulatani mai kirki. 'Ya'yan shi maza guda biyu kuwa, Bello da Aliyu, suna samari a lokacin. Ya yi wa kowannensu aure a gidan shi na ƙauye. Ya ce ba zai yi ya koma birni da su ba. Al'amarin kiwo da gonakin shi zai taɓarɓare. Ya ce su zauna nan da iyalansu, ci gaba da kula da dukiyarsu. Sannan ya ɗauki mahaifiyarsu da rakiyarsu da ta mutanen gari ya koma birnin Gombe ya ci gaba da sarauta. Yaran kan ziyarce shi lokaci zuwa lokaci. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah, matar Malam Bello ita ta fara haihuwa. Allah ya bata ɗa namiji. Ranar suna mahaifinsu mai martaba ya zo ya raɗa wa yaron suna Fahad. Sannan ita ma matar ƙanin ta haifu nata, aka raɗa mishi suna Bashir. Suka ci gaba da zaman lafiya. Wa'annan 'yan uwan Malam Bello da Aliyu suna matuƙar son junansu. Sai da Fahad ya kai shekara 12 a duniya sannan Allah ya ƙara wa matar Malam Aliyu haihuwa, inda ta haifi ‘yarta mace. Ita ma ranar sunanta mai martaba ya zo ya raɗa mata suna Fatima. Fatima kyakkyawa ce ta gaban kwatance, asalin Fulani. Allah ya yi mata baiwa iri-iri, sai dai ita ta kasance irin yaran nan ne masu ƙiriniya, ba ta jin daɗi in ba ta yi tsokana ba, kamar yadda ba ta yafe abu idan aka mata ba daidai ba sai ta rama. Haka ta taso tun daga ƙuruciya har girma. Shekarar Fatima 1 a duniya Allah ya yi wa mai martaba Malam Usman Umar rasuwa da shi da matarsa a sanadiyar hatsarin mota. A ranar mummunan saƙo ya zo wa al'ummar Kokomba. An sha kuka babu kamar 'ya'yan shi, don sun san sun riga da sun yi rashin da baya da kama. Bayan kwana 3 nan ma al'ummar fada suka yanke shawarar naɗa babban ɗansa Malam Bello. Aka yi naɗi lafiya, aka rako shi sallama da 'yan uwa. To a lokacin ba yanda bai yi ba da ɗan uwan shi akan ya biyo shi birni, shi zai kawo waɗanda za su dinga kular musu da gonaki da kuma dabbobi, amma fiyar Malam Aliyu mahaifin Fatima ya ƙi, ya ce sam ba zai kauce faɗar mahaifinsu ba. Dole ya haƙura ya ɗebi iyalansa suka tafi. Hakan bai kawo tangarɗa ga zumuncinsu ba, sukan ziyarci juna lokaci zuwa lokaci. Da komawarsu ya biya wa Fahad babbar makaranta, a nan ya fara firamare. A ƙauyen Kokomba kuma an sami sauyi sosai. Mai martaba Bello ya gina musu makarantu na firamare da sakandare da islamiyya, tare da zuba ƙwararrun malamai, ya inganta musu ruwan sha da ƙaramar asibiti.
Gidan ɗan uwansa kuma ba abin da suka rasa na jin daɗin rayuwa. Gida mai kyau ya gina musu, ginin zamani. Ya zuba musu kayan amfani da gadaje, ta Fatima ɗakinta daban da kuma lafiyayyar katifarta. Kayan sakawanta iri-iri shi yake ɗinko mata daga can tun tana ƙaramarta har yanzu da take da 15 years. Soyayya ta zahiri da baɗini yake wa ɗan uwansa da jama'ar ƙauyensa. Yarima Fahad kuwa tun da ya bar ƙauyen rayuwar birni ta shige shi, ya manta da ƙauye kuma ya tsane shi. Dole yake zuwa ba dan yana so ba. Kawai don mahaifinsa ya ji daɗi. Haka mahaifiyarsa da ke ita ma iyayenta sun rasu, ya rage daga ita sai ‘'yar uwarta, ita ma a birnin Gombe take auren wani mai kuɗi, ita ce mahaifiyar Lazira. Umman Yarima ta ce ta dawo gidan ne a wannan dawowar da zai yi, ko za su daidaita ya so ta, don ta ji mai martaba na maganar yi mishi aure wannan zuwan nashi.